من يتخذ أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. ومن الناس من يتخذ أندادا.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje, ina so zan tambihi game da wannan abin da ya faru cikin sallah da limaman Saudiya. Wato Allah ta'ala ya yi gaskiya da yake cewa wa innahu lakitabun aziz. Wato shi wannan littafi da Alkur'ani, wa innahu lakitabun aziz, littafi ne buwayayye. Duk da tare da buwayarsa, amma Allah ya ce kuma walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Duk wanda ya kalli wannan abin ya san akwai darasi mai yawa a cikinsa. Amma sai dai na ga abin da ya kai ni zuwa ga ko ya ja hankali na zuwa ga magana akai shine na ga korafe-korafe mutane da na bi comment game da irin wannan kadiya in ya faru, a inda wasu suke tuhuman su da cewa ya fiye son yin gyara a cikin sallah yayin da limami ya makale. To menene hukuncin idan liman ya makale a sallah? Idan liman ya makale yana fara sallah sai kakare a aya. So mu kama 'yan Najeriya akwai kurakuran da muke yi a masallatayya. Idan liman ya kakare, za mu ganin akwai darasi da ya bayar. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya san cewa wa'inda suke bayan wannan malamin duk ma wa'inda suke tsayen nan duk hafizai ne. So darasi na farko da nake so mu ɗauka shine kasantuwansu hafizai, ba wanda ya gyara masa sai mutum ɗaya. Ba a ji murya ya ɗaga gaba ɗaya a masallaci ana ƙoƙarin gyara wa liman karatu ba. Yadda muke mu'amalantan gyaran karatu yau a sallolinmu da limamai, musamman idan liman ya ɗauko ayan ƙasa-ƙasa da kowa ya iya, yana kakarewa ko sakan ɗaya ba zai ba, za ga wani ma ba kakarewa ba, ɗan shaƙewa ya yi, yana ƙoƙarin ya ɗan numfashi ya dawo ya ci gaba, ko sai ka ji an mishi an mai gyara. To shi kan shi gyara wa liman yana da laduba. Ba a gyara wa liman karatu, musamman dan akwai inda na farko yakan manta ayar gaba. An fahimta? Ya ja aya ta farko ya manta aya gaba, sai ya tsaya sai ya shiru. Wannan shine tuntuɓe na farko. Tuntuɓe na biyu, ya ja ayar ba daidai ba. To shi kanshi wannan yana da hukunci kamar guda biyu. Idan ya ja aya sai ya manta aya ta gaba, to sai ɗan shiru, to ana jira ne a ɗan bashi dama ya ɗan sarara, a tabbatar da mantawa yayi, sai a tuna masa. Ba wai ko yana yin shirin kawai ba sai a ce kaza ne. Misali in ce li'ila fi Quraish, sai aka ji liman aka ji na yi shiru, kar wani ya so ya ce ila fihim rihlatash shita. A'a, sai dai ya ce, sai dai shiru. Idan aka ga ya ƙara maimaita li'ila fi Quraish, to a wannan matakin ne sai a gyara masa, a tuna masa aya ta gaba. Idan ba a samu wanda ya tuna masa ba, shi kuma bai zama dole ya nace ya matsa kan cewa sai ya kammala wannan wato ainihin ayar ba, ya tsallake ya tafi wata sura ko kuma aya ta gaba wanda yake ganin zai zamanto ya samu abin da yake buƙata. Wannan kenan. Na biyu, kakarewa ta biyu shine kuskure wajen canza ayar. Misali, ya kawo aya cikin Suratul Baqara, sai kuma aya kila tana kama da wata aya ba ita bace, sai ya kawo ta Suratul Ali Imran, sai kwaba ta. To a wannan mataki ba za a ce za a wannan mataki shine akwai inda tuna wato tunasar da liman yake wajibi, akwai inda yake mustahabbi. Inda yake wajibi shine idan ya canza ma'anar aya. Idan aya ta canza, ma'anarta ta canza, to a wannan babi wajibi ne a gyara masa wannan ayar. Sawa'un kamar yadda Ibn Uthaymeen ya faɗa a cikin fatawarsa cewa sawa'un a Suratul Fatiha ne ko ba a Suratul Fatiha ba, wajibi ne a gyara masa. Inda kuma yake zama mustahabbi shine idan liman ya ɓata aya, Amma sai zama bai ɓata ma'anan ba, ya karanta ayar sai ya ɓata wasali. To a wannan gurin mustahabbi ne a masa gyara. Sai dai a nan in ba a masa gyaran ba, ba a yi laifi ba. Amma mafi afdal to ya kamata a masa gyaran, amma kuma ba wajibi ba ne sai a masa gyaran tunda bai bata ma'ana ba. Shine abin da malamai suka kawo dangane da wannan. To in ka duba wannan limami na farko, ya ja ayan wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Kaga wa minan nasi man yattakhidhu, sai ce min dunillahi, sai ce wa minan nasi man yattakhidhu andadan, sai bai kawo min dunillahi ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. To a nan ne ya samu matsala, sai Sudais sai ya tuna masa. Kuma ana bari mutum ya dara tukunna sai a tuna masa, shi kuma sai dawo ya maimaita wannan aya. Darasin da ya kamata mu koya kenan. Wancan kuma ayar da ya kawo cikin Suratul Anbiya, wa auna ilaihim fi'ilal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakati. To a nan wajen da yake cewa wannan da Allah ya ce waja'alnahum ahimmatan, shi kuskuren da nabiyin nan shi kuma shine ayar da ya karanta tana cikin Suratul Anbiya, shine inda Allah ya ce waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, sai ya ce wa auhayna ilaihim fi'ilal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakati, sai ya ce wa ita'iz zakati wa kanu lana abidin. Shi kuma faduwan wasal yayi, sai Sheikh Sudais ya gyara masa. So a nan Sheikh Sudais yana gyara a inda yake wajibi da inda yake ba wajibi ba. A taƙaice dai abin da malamai suka faɗa shine wannan dai ba sabon abu ne dan ya sha faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda ya zo cikin hadisin Abu Dawud. Abu Dawud ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kan cewa hadisin, wato ainihin hadisin Ibn Umar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai ya samu tirjiya wajen karanta aya. To babu wato ainihin wanda ya tuna masa. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi dadda sallah, sai duba baya sai ga Ubayyu, sai ya ce wa Ubayyu, tare da mu kai sallah? Sai ya ce eh, tare da kai ne sallah ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, me ya hana ka a sadda ka gana ka kare baka tuna ba? Wannan hadisin Abu Dawud ya fitar da shi. To kaga a nan yana nufin cewa tunasarwan yana da matukan muhimmanci idan liman ya bace ko ya manta a tunasar da shi. Haka nan a wani hadisi na Abu Dawudan kuma dai wanda aka sake ruwaitowa, wani sahabi ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta karatu cikin sallah sai ya bar aya ɗaya, irin yadda wance ya tsallake kalma. To da ya bar aya ɗaya sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin sallah ka karanta karatu amma ka bar aya ɗaya. Sai Annabi ya ce, me yasa ba ku tunasar da ni ba a yayin da kuka ji na bar aya ɗaya a sadda nake karatu? A taƙaice dai ana abin da yake nuna mana shine babu laifi idan liman yayi kuskure a karatu a gyara masa, kar a bar shi ya tafi haka, shi kuma mun gyara masa ya dawo ya maimaita. Sannan malamai sai kuma suka ƙara wa juna ilimi game da limamin da yake yawan kuskure a cikin karatu wanda haddarsa ba ta yi kwari ba. So saboda haka a wannan babin sai aka ba da shawara ce ya riƙa karanta inda ya san haddar ta yi kwari, kar ya riƙa shiga guraren da ya san cewa zai riƙa samun matsaloli, saboda hakan yana iya zubar da kimansa a wajajen masu bin sa sallah da sauransu. Saboda mutane yanzu suna neman wato ainihin galat ɗinka ne. Da zaran ka yi kuskure ko ba za a ma uzuri ba, ko sai a hukunta ka, ko kuma kaga mutane na kyaman bin ka sallah saboda ana yawan samun problem. So a taƙaice wannan yana bayyana mana wani ilimi ne muhimmi. Da haka idan liman ya kuskure a sallah, ba kowa ba ne, ba duka masallaci ba ne aka lizamta mana kowa ya karanta. A'a, shiru ake yi, sai a samu mutum ɗaya ko biyu su ne za su tuna masa yadda ya kamata ya gyara karatunsa, ba yadda kowa zaka ji wanda ya kakare a Suratu Quraish ko kuma Suratul Humaza, kawai ka ji mutane masallaci ya ɗauka kowa yana gyara masa saboda kowa ya iya wajen. Amma da zaran an nitse cikin Qur'ani da ya kuskure hida a bashi da kayan shi. To a taƙaice yana da kyau mu zama da ladabi, ko da aka halatta tunasarwa a sallah to ba ana yin shi ba ne yadda kowa ya ga dama. To a taƙaice wannan ilimin mutane suna da matukan muhimmanci san shi sannan su kiyaye. Allah ta'ala ya ba mu daman gyarawa ya kuma karɓi ibadunmu. Wallahu ta'ala alam.